Ranar 10 ga watan 12 shekara ta 2022 ne gamayyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Human Rights reshen jihar Sokoto suka gudanar da Ranar 'Yanci ta Duniya. An yi kuma tattaki daga ƙofar Taramniya har zuwa babban ofishinsu na ƙasa. A can ne aka gudanar da jawabai daban-daban dangane da haƙƙin ɗan adam. Da yake jawabin godiya, Sirajo Madawaki ya bayyana cewa.
Yau don a san menene haƙƙin bil'adama. To muna godiya ga ƙungiyoyin da suka zo nan ga wanda suka taimaka mana, kamar National Human Rights Commission, ofishin fara gwamnati shawara akan haƙƙin bil'adama, da kuma Freedom for Humanity International Foundation, National Youth Council of Nigeria, da Rigar 'Yanci, da kuma Human Rights Monitoring Network. Sai wani ƙungiyoyin da nan ne ga muna godiya gare su, kuma mun ji daɗi akan haka. Allah shi taimake mu kuma ba da sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jim kaɗan bayan kammala taron, mun ji ta bakin Hajiya Ubaida da kuma ɗaya daga cikin muƙarraban ƙungiyar, ga bayaninsu kamar haka.
Alhamdulillah, yanayi a Sokoto za mu ce alhamdulillah, saboda mun samu dama kuma an ba mu dama da za mu yi amfani da ita domin mu ga cewa an yi adalci ga waɗanda ake cin zarafi. Sannan kuma za mu ga cewa an ƙara samun mutane sun fito sun ware kawo kansu su cin zarafin da aka musu. Mu kuma mu tsaye tsaye a a tabbatar da an yi musu adalci ba tare da sun kashe kansu.
Gaskiya ba zan yi ma abin ba, yana karuwa.
To me kuke yi?
Shine yanzu abin da muke shine mu ƙara wayar da mutane kai. Shine mun ka ga abin da shine za mu fara training traditional leaders, Uwayen ƙasa su san menene ma haƙƙin, idan abun daga can ne yake faruwa.
Uwayen ƙasa.
Sannan za mu yi training, za mu rinka bin makarantun ne, secondary school especially na mata, don cin zarafin ya fi kan mata da ƙananan yara.
Rahoton kenan Bilyaminu Abdullahi daga jihar Sokoto, tarayyar Najeriya.
Gagarumin taro na Nationalist Vanguard kenan a Najeriya, inda aka gabatar da shi a gidan jirgi a nan jihar Kano, unguwar Mariri. Wannan dubban magoya bayan Nationalist Vanguard ne inda suke shirye-shiryen tattakin mutum miliyan 2 a birnin Kano, inda za a yi wani tattaki ba da jimawa ba. An kafa wannan kwamitoci ƙarƙashin shugabancin jam'iyyar PDP na riko na jihar Kano. Kuna iya kallon wannan gagarumin taro inda ake gwanda shirye-shirye da abubuwa daban-daban ƙarƙashin Ibrahim Aboki. Gashi nan dai inda ake tafiya, inda za a je cikin wannan jirgi, inda suke gwadanta yadda su raka Alhaji Atiku Abubakar Turakin Adamawa zuwa birnin tarayya Abuja.
Najeriya ku taso mu riƙe ta.
Na ce bismillahi jalla Allah makadaici, ka taimaki bawanka gunkani ne mabukaci, ka kare mu ga hasada da sharrin mamugunci, ka bar ikon wasa jami'iyar mabukata.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
Ina kwana lafiya ƙasa ta kutani, ku tashi mu ɗebo kara mu daure mu yi danni, mazaluntan can suna da niyyar mana rauni, mu kare kayan mu kar su zo sai mana gita.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
Da PDP ce sarauniyar duka jami'iyu, mu ɗauke ta saboda za ta goya mu marayu. Ruwa ce daga Rabbana, mu kurbe ta mu rayu, abin alfarin ƙasar mu kowa ya riƙe ta.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
Idan ba hauka ba mutum zai bugi zirka, ta ya zan hau godiya in sauko in bi jaka, ruwan da ya hau zo galai ta gindi ya da zauka, mu ɗau tarbiyyar uwar mu daidai mu karanta.
PDP jam'iyyata, ban so a zukata, mutanen Najeriya ku taso mu riƙe ta.
Da PDP girgijar ruwa mai zagalmiji, tsoho ko
Ana ba wa mafi tsoka wa waɗanda suka sha wahalar wannan jihadi da aka je sabanin mutanen gari. In muka yi jihadi aka kafa jam'iyyar PDP a jihar Kano, mai girma Wazirin Adamawa na shugaban ƙasa Girma sake kuwa ne ya zama gwamnan jihar Kano da waɗannan 'yan majalisocin namu na tarayya da jiha da suka shiga, to kun ga duk wani abu da za a yi, na so ku tabbatar da cewa lallai noman demokaradiyya shi ya fi ƙarfi a gare ku a faɗin jihar Kano. Mutanen gari kuma za su ga da asibiti wanda kai ma za ka je asibitin, mutanen gari za su ga tituna, mutanen gari za su ga lantarki, mutanen gari za su ga daga ainihin sauƙin kuɗin makarantar yaran da aka ɗauke musu da sauran makamantan haka. Amma kai za su iya samun dama.
PDP! Nigeria! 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 Ban ji ba! Ban ji ba! Kano! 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 Vanguard! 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 Vanguard!
Babu shakka jam'iyyar PDP a jihar Kano ta fara shiri na musamman da ɗaukar matakan ganin cewa ta dawo da mulkinta a jihar Kano. Madafun ikon jam'iyyar PDP tun da kan gwamna har shugaban ƙasa a faɗin Najeriya ya koma ƙarƙashin jam'iyyar PDP. Yanzu haka dai mambobin wannan ƙungiya suna ta shirye-shirye da zame-zame ganin da sawo kan al'amuran ci gaban jam'iyyar PDP a Kano. In ba manta ba dai, wannan ƙungiya ita ce babbar ƙungiyar PDP a Najeriya. Ibrahim Bala Aboki shine shugabanta. Yanzu haka dai ana ta gudanar da shirye-shirye ganin wannan tattakin jam'iyyar PDP an yi shi a jihar Kano. Haruna Akaraɗa, Pass TV, daga gagarumin taron National Vanguard a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Wani taron tallafi kenan da aka yi a ƙaramar hukumar Nasarawa a birnin Kano a mazaɓar Gawuna, inda Alhaji Isa ‘Yan Baba, shugaban gidauniyar Gawuna Garo, wanda ya bada wannan tallafi a wannan lokaci ƙarƙashin Mansur Isa Gawuna. Wannan tallafi dai ana yin sa ƙananan hukumomi 44 ne a wannan jiha ta Kano, inda Isa ‘Yan Baba ke gudanarwa a wato guri daban-daban da mazaɓu da gurare daban-daban domin tallafa wanda ba su da shi. Yanzu haka dai kuna iya kallon dubban mata da suka haɗu a wannan guri domin karɓar wannan tallafi da aka shirya basu a wannan lokaci. Za ku iya kallon wannan shiri a tashar Pass TV Hausa, wanda ni Haruna Akaraɗa na shirya zan gabatar, sai dai mu ce a sha kallo lafiya.
Nan mace ce, wace anguwa ce?
Yanguwar Gawuna.
Bari mu gama. Yau yayi.
Yawwa, shikenan.
Wannan duk na mata ne, mata za a bari, ba na mutane, duk mata ne da ba maza, duk na mata ne. In za a yi na maza, Allah da za a yi.
Ranka da na wanka.
Nan mace ce, wace anguwa ce? Yanguwar Gawuna.
Gawuna.